من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهاك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Asabar 21 ga watan Zulqa'da a shekara ta 1444 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 10 ga watan 6 a shekara ta 2023 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi shaykhan daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacirawa a birnin Kano. A yau insha Allah za mu darasi na 177. In ba a manta ba, muna karatu cikin Kitabu Talaq. Za mu tashi babi na huɗu cikin kitab ɗin. Malai ce babu bayani anna takhyir mar'ati ko anna takhyir imra'atahu la yakunu talaqan illa bin niyya. Mutum ya bawa matarsa zaɓi na in ta ga dama su ci gaba da zama, in bata ga dama ba su rabu, wannan baya zamowa saki kai tsaye, sai dai fa in mijin yayi hakan ne da niyyar saki. Kamar ya ce in ki duk abin da kika ga dama, shi ma wannan zai iya shiga ƙarƙashin wannan. Cewa ki duk abin da kika ga dama zai iya yiwa da niyyar saki, zai iya yiwa ba da niyyar saki ba. In da niyyar saki ne, saki ne, in ba da niyyar saki ba ne, ba saki ba ne. Kamar tafi gidanku ne, tafi gidanku zai iya ɗaukar ma'anar saki, zai iya ɗaukar ma'anar ba saki ba. Ya danganta da niyyar da shi mijin ya faɗa da ita. In ya ce da matarsa tafi gidanku da niyyar ya sake ta, to ta saku. Amma in ya ce tafi gidanku, shi ba niyyarsa saki ba, fusata shi ta yi, yana nufin ta je a yi mata faɗa, yana nufin ta je sai ya zo an zauna, wannan ba zai zama saki ba. Wannan shine abin da wannan babi zai karantar da mu insha Allah. Hadisi mai lamba ta 941, hadithu Aisha ta zaujin Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Hadisin na Aisha uwar muminai matar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ya kara mata yadda. Qalat, na Aisha tace, lamma umira Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama bi takhyiri azwajihi, yayin da Allah ya umarci Annabi sallallahu alaihi wa sallam da ya bawa matansa zaɓi, in suna so a zauna a zauna, in ba sa so a zauna ya sake su. Tana nufin da ayar cikin Suratul Ahzab, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila, wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad daral akhirah fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. Wata rana ne matan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ga an kawo kuɗi na zakka, kan Annabi ya raba, kowace sai ta yi lissafi, kowace sai ta yi budget, sai an canja min kayan ɗaki, ni sai ka sai min sarƙar zinare, ni kaza, ni kaza. Suka cika Annabi da buri da buƙatu daban-daban. Su ce yo ga wane ma ya sai wa matarsa kaza, wane ma bai kai ka ba ya yi wa matarsa kaza. To irin wannan yakan caja kan mai gida, sai ka rasa ina za ka sa kanka. To shine sai Allah ya ce da Annabi, bari a yi ta ta ƙare, tara matanka ka ce da su ku zo, in duniya kuke so da ƙyale-ƙyalenta, to ni zan rabu da ku, ni ba gidan gwangwajewa da holewa ba ne ba gidana. Gidana gidan buƙatar yau da kullun ce, ba ku rasa ci ba, ba ku rasa sha ba, ba ku rasa sutura ba, to mu tafi a haka. Amma ku ce dole sai ne muku kaza, sai na canja muku kayan ɗaki duk wata 6, sai na sai muku sarƙar gwalagwalai, kun rinƙa yin ado na asin da asin irin yadda matan sauran mutane suke, to ku sani ni ba gama gari ba ne kamar kowane mutum. Da haka in kuntunna turidnal hayatad dunya wa zinataha, in duniya kuke so da kyale-kyalenta, fa ta'alaina, ku taho, umatti'ukunna, zan muku saukar alaraka, kyautar alaraka taki gona, shine mut'atut talaq. Domin ana so duk lokacin da miji zai saki matarsa, kar ya sake ta haka kawai, ya dan hada mata da wata kyauta.
Shine Allah ya ce famatti'uhunna 'alal musi qadruhu wa 'alal muqtiri qadaruhu mata'an bil ma'ruf haqqan 'alal musinin. In dai za ku saki mata, to ku yi musu kyautar alaraka taki gona, kyautar a sauka lafiya. Alal musi qadaruhu, mai kuɗi da yawa ya bayar da yawa, wa alal muqtiri qadaruhu, talaka kuma ya bayar daidai gwargwadon ikonsa. Mata'an bil ma'rufi, kyauta ce bisa ga kyautatawa. Haqqan alal muhsinin, wannan wajibi ne akan dukkanin wani bawa mai kyautata ibada ga Allah, mai kuma son ya bauta wa Allah kamar yadda Allah yake so. Da haka manzo Allah ya ce fata'alaina, ku zo, umatti kunna, kowace in sake ta amma in mata kyautar a sauka lafiya. Wa usarrihu kunna sarahan jamila, kuma zan sake ku saki mai kyau, sakin da babu zagin iyaye, babu sharri, babu kazafi, babu cin mutunci, babu jifa da kaya, wanda haka ake so. Fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan, ko dai a zauna lafiya tsakanin ma'aurata ko a rabu cikin girma da arziki. Dan zaka saki mace ba sai ka yi mata sharri ba, ba sai ka zagi iyayenta ba, ba sai ka wulaƙanta ta ba, ba sai ka yi mata jifa da kaya ba. A'a, girma ne ya haɗa girma ya raba, girma ne ya haɗa mutunci ya raba. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya ce da shi, ka ce da su in su suna son sai sun gwangwaje, sun ji daɗin duniya, sun yi kece sa'a da tserereniya da sauran mata ta fuskar abin duniya, to kai gidanka ba gidan irin wannan ba ne. Da haka ku rabu cikin girma da arziki. Amma wa in kuntunna turidina Allah wa rasulahu, in ku Allah da manzansa kuke so, wad daral akhirah, da gidan lahira shine aljanna, fa inna Allah, to ku sani lallai Allah a'adda lil muhsinat, ya tanadarwa masu kyautata aikin cikin ku, wanda dukkaninsu masu kyautata aiki ne, ajaran azima. Da haka min ɗin nan ba min ce tabi'idiyya ba, min ce bayaniya, daidai da wa'adallahu allazina amanu wa amilus salihati minhum, ay min jami'ihim. Da haka min ce bayaniya, an gane ko? Kamar illa man irtada min rasulin, min din ba tab'idiyya bace, ana nufin dukkan annabawan da Allah ya yarda da su. To da haka matan annabi, a'adda lil muhsinati min kunna, Allah ya tanadar wa masu kyautata aiki na dukkanin kuɗin nan ajran azima, lada mai girma. To da haka Allah ya ba wa manzo Allah wannan zaɓin, je kai interview da matarka, kina so mu zauna lafiya? Eh. To shikenan, a gyara rayuwa, a kiyaye ka'ida, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, Allah ya kiyaye gaba. A'a, so kike mu rabun? Eh. To shikenan, a rabu da girma da arziki. Da haka Allah subhanahu wataala ya bawa annabi wannan umarni, kuma wannan umarnin bai takaita ga annabi ba, ya shafi kowane namiji. Duk namijin da ya kasa samun fahimtar juna da zaman lafiya da matarsa, to kar a zauna a yi ta faɗa, a yi ta cin mutuncin juna, a yi ta wulaƙanta juna, tun ana son juna har son ya jirkice ya canja ya koma baƙar ƙiyayya. A'a, a zo a sasanta, a sulhunta, ko a zauna lafiya ko a rabu cikin girma da arziki. To Aisha tana ba da labari ne game da wannan aya lokacin da ta sauka. Ta ce lamma umira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi takhyiri azwajihi, yayin da aka umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bawa matansa zaɓi. Bada abi, Aisha ta ce da ni ya fara, sai ya zo gidana, ya zo ya same ni a ɗaki. Faƙala, ya ce inni zakirun laki amran, ni zan gaya miki wani al'amari, fala alaiki Allah ta ajali, amma fa ina baki shawara kada ki gaggawa, kada ki saurin bani amsa yanzu ko eh ko a'a, ki je ki yi tunani kuma ki je ki shawarci iyayenki. To haka kai ma zaka gaya wa matarka, wance tunda na ga zaman nan ya ki daɗi, ina ganin ki je gida ki shawara da iyayenki, ki gaya musu duk halin da muke ciki, mun kasa fahimtar juna, mu rabu ko mu zauna lafiya, mu rabu ne cikin girma da arziki ko kuma mu zo mu yi gyara. Amma kai ki saurin bani amsa, je kiki shawara. Kila ɗauki wata ɗaya kina ta sallah, kina ta roƙon Allah zaɓi, ni ma zan je in ta yi. To a ƙarshe duk abin da Allah ya zaɓan muku, duk abin da zuciyarku ta kwanta a kai, in kun yi ba za ku yi nadama ba. To da haka manzo Allah ya ce da Nana Aisha, zan gaya miki wani abu yanzu, amma kake gaggawa bani amsa, hatta tasta'miri abawaiki, har sai kin je kin ji ta bakin iyayenki guda biyu. Ki je ki gaya wa babanki Abubakar, ki gaya wa mahaifiyarki Ummu Ruman ga abin da na ce.
Ni dai gidana ba za a gwangwaje ba, ni dai a daina min budget, a daina kwatanta ni da gidan wani, a ce matar wani ta yi kaza ni ma sai na yi miki, ki daina wannan. In kin san za ki rayu da ni akan wannan ka'idar, abin da Allah ya hore mu rufa wa juna asiri, ba wani zancen an yi wa wance kaza ni sai an yi min. In kin san za ki rayu da ni akan wannan, to mu zo mu zauna lafiya akan wannan ka'ida. Kar in sake ji, kar in sake gani. Amma in kin san ke baki yadda ba, ke dole sai abin da aka yi wance ke ma an miki, to ni ba zan iya wannan ba. Amma dai je kiki shawarci iyayenki. Aisha ta ce qalat, sai na ce da shi, wa qad alima, ai ya san anna abawayya, cewa iyayena lam yakuna ya amurani, ba zai yi su umarce ni ba bi firaqihi, da in rabu da shi. Aisha ta ce cap, ka ce in je in tambayi Abubakar, in tambayi Ummu Ruman, su ne za su ce in rabu da kai? Ai ba za su ce in rabu da kai ba. Da haka ni ba sai na je na gaya wa kowa ba ma, ni na yadda na karɓa mu zauna lafiya. To yanzu dan Allah ko wannan bai isa ba ya nuna maka hankali da bajinta irin tana na Aisha da ƙaunar da take wa manzo Allah, ko dan wannan bai cika karanta mata ba? Ina mai zagin Aisha, ina mai cin mutuncinta? Ta fa zaɓi Allah da Annabi akan me? Da aljanna akan rabuwa da ma'aiki. Inda ba ta son sa, kai tsaye sai ta ce na zaɓi mu rabu. Kuma wannan bai isa ya nuna maka dattakon iyayenta ba, ita da kanta ta san iyayenta ba za su karɓi wani zaɓi ba in ba na ta zauna da Annabi ba. Kuma ka sani fa ita Aisha ba wai ita ce ta zo ta ce tana son Annabi ba da farko, ba kamar sauran mata ba ne. Shi ne da kansa ya ce yana son ta, kuma ya faɗa ya ce sau uku mala'ika Jibril yana zuwa ina bacci sai ya tashe ni, in na tashi sai ya ce matarka Allah ya turo in nuna maka, sai ya zo masa da hoto, ya ce da an buɗe hoton sai in ga kece a ciki. Sai da aka yi haka sau uku sannan ya tura gidansu ya ce aje a ce ina son Aisha. Amma duk da haka Aisha ba ta yi kima ba, ba ta yi daraja ba, ba ta yi mutunci ba a idanka. Ai in kai ɗan albarka ne, in kai mai mutunci ne, ko ca aka yi wannan jakin Annabi ne, ya isa yi me? Ka girmama shi. Ca aka yi wannan shara ce da aka fito da ita daga gidan Annabi, kaga dai zubarwa za a je a yi, amma ya kamata kai mata me? Ka girmama ta. Ballantana a ce wannan matarsa ce, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wacce Allah ya mata baye-baye da darajojin da bai yi wa wata mata kamar ta ba. Aisha ta ce duk cikin matan Annabi ba wacce aka taɓa masa wahayi suna cikin bargoshi da ita sai ni. Duk cikin matan Annabi ba wacce ya zama ƙarshen abin da Annabi ya sa a bakinsa yawunta ne kafin ya bar duniya. Yawun Aisha shine ƙarshen abin da ya shiga bakin Annabi. Duk cikin matan Annabi ba wacce Allah ya karrama Annabi ya rasu amanna da jikinta sai Aisha. Duk cikin matan Annabi ba wacce Allah ya yi wa karamcin Annabi ya mutu a ɗakinta, a ranar girkinta, kuma a binne shi a ɗakinta sai Aisha. Yanzu duk wannan sai ya zama babu daraja a ciki. To ko wannan ya isa in kana da hankali da tunani ya nuna maka taɓewa da asara ta 'yan Shi'a masu zagin Aisha da sauran sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin ba matar Annabi ba, ko yayanka wanda kuke ɗan uba da shi, kaga dai sakonka ne, akwai 'yan ubanci, ko shi ka ɗauka kake zagi kake cin mutunci ba za ka ƙare da lafiya ba. Yayanka uba ya haɗa ku, ba akwai faɗan 'yan ubanci ba? To ko shi ka ɗauka ka sa a gaba ba abin da kake sai cin mutuncinsa sai wulaƙanta shi, wallahi wannan abin sai ya bayyana a rayuwarka, sai ka ga ranar wannan rashin mutuncin da kai. Ballantana ka ƙetare ko ina ka rasa inda za ka yi rashin mutunci da zagi sai gidan Annabi, sai matar da Annabi ya ce ita na fi so duk duniya, kai kuma ita ka fi duk duniya. Kuma in an yi magana ka ce wai kai masoyin Annabi ne, to wace iriyar soyayya? Aisha ta ce qalat, sai na ce, thumma qala, sannan sai ya ce, inna Allah jalla sana'uhu qala, Allah ne mai girma da buwaya ya ce da ni, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha, har izuwa ajaran azima, kamar dai da muka karanto ayar. Ma'ana manzo Allah bayan ya gaya wa Aisha cewa je kiki nemi shawarar iyayenki, kaki saurin bani amsa, idan sun yarda mu rabu da ke ki zo mu rabu, zan baki takardarki kuma za mu rabu cikin girma da arziki.
Idan kuma sun zaɓan miki ki zauna da ni akan yanayin da muke ciki, to shikenan. To sai da bayan ya gaya mata ya ji amsar, sannan ya ce to ki sani bayin kaina ne ba, Allah ne ya ce in yi haka. Kaga kenan wannan ya nuna ya halatta ga dukkanin wani namiji da yake samun sa'insa da rashin fahimta, musamman akan abin da ya shafi rayuwar yau da kullum. Domin wasu matan marasa fahimta sukan tayarwa da miji hankali akan rayuwar yau da kullum. Kai kana shan zafin kasuwa, a gida kuma tana ƙara maka wani zafin. Kai kana baƙin cikin ba ciniki, jarin kullum ake ci, ita kuma tunani take yi na an yi sabon kujera royal, ka canja mata kayan ɗaki kai mata royal. Ina fata an fahimci wannan. Da yawa daga cikin ma'aikatan gwamnati matansu ke sa su sata saboda bukatun da suke kawo musu. Yau ta tayar masa da hankali, ai matar jiniyan sama a ofis in za ta haihu a Ingila take haihuwa, don me ita za ta haihu a asibitin Malam Aminu Kano? Ai ya wulaƙanta ta. Wance ma kanwata a gidansu wanda mijinta bai kai matsayinka ba, amma a Dubai take haihuwa. Don ba ai wasa ba sai ta sa shi ya fara sata kuɗin mutane. An ce wani chief judge, alƙali mai hikima, mai hankali, jajirtacce, matarsa ta dame shi da irin wannan complaint ɗin. Ai wane ma jiniyanka ne, amma gidansu kaza da kaza, ai wane ma bai kai ka ba, amma kaza da kaza. Sai ce kwantar da hankalinki, ne mana gida. Sai murna, ai muna da katafaren gida, duk yafi nasu. Ta ce Allah ce. Ya ce ki shirya, zan je, za mu je ki ga gidan, sabon gida. Ta ce to ba komai. Kawai sai ya ɗau motarsa, yana ɗaukar motarsa sai makabarta. Ya ce to kin ga gidanmu nan mai kyau, shi yake jiran mu. Sai jikinta ya sanyi, ya ce to wallahi ba yadda za a yi, ni da na san nan zan dawo, wani kyale-kyalen banza na duniya ya ɗauke ni ki sa ni je in saci kuɗin mutane, ba abin da zai sa in yi haka. Da yawan masu wannan sace-sacen inda su ne wa kansu irin wannan tunani da ba su yi ba. Ka saci kuɗin da za ka yi shekara 100 baka cinye ba, amma ba ka da garantin za ka yi shekara 5 ma nan ga kai kwana 5 ma. Kuma duk abin da ka gina na duniya da alatunta, ka mutu ka gani an daɗe, ko kirista ne kai, kai ko a waje ka mutu, an ɓata lokaci a sati ba a kawo gawarka ba, da an kawo ta kuma an tafi da kai makabarta gona can, an je an haka an binne ka. Ba maganar royal kujeru da ka tanada, ba maganar gado da ka siyo daga Dubai ko daga ina, ba maganar central AC, ba kaza ba kaza, duk ka tafi ka barwa wasu, kuma hisabin yana can yana jiran ka. In sun ga dama su kwanta akan gadon su sha AC, ko tuna ka ba za su yi ba. In kayi ne dan ka burge matarka, an daɗe a yi 40 ta fara zance da wani. Eh, kuma wannan wani kila maƙiyinka ne lokacin da kake da rai, ko gaishe ka baya yi, ko ƙaunar ka baya yi, kuma shi zai zo ya shigo gidanka, ya zo ya hau kan gadon da ka saci kuɗi ka sai mata, su ji daɗi, ba ta kai ake ba. In ‘ya'ya ne shagwaɓaɓɓu sangartattu kake so ka saci kuɗin al'umma ka bar musu, su ta fatan ka mutu. A bayan idan ka su ta cewa ala kargiwa a sha nama, su ce mai tsaron gida ne, lamba 5 ne kai. Duk ka tare musu dukiya, ka tare musu jin daɗi, Allah Allah kake su tafi. Wannan fa ita ce duniya. To ga mai hankali dan me zai tsaya ya ɓata wa kansa lokaci akan wannan? Yi abin da kake iya yi na gwargwadon abin da Allah ya hore maka na halaliyarka. Amma duk abin da yake magun magun ne, haram ne, kar ka jefa kanka a ciki. Bala'i ne, tashin hankali ne. Ita dukiya a lahira ko ta halacce barazana ce. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce talakawa sai sun yi shekara 40. Ba fa ana nufin talakawa munafukai ba, talakawa marasa imani, talakawa masu hasada, ba irin wannan ba. Dan sau da dama wani talakan an yi magana sai ya ɗauka ai shi kawai aljanna zai shiga, duk mai kuɗi kuma wuta zai shiga. A'a, talaucin ba shi ba ne damar shiga aljannar, imanin. In Allah ya jarabce ka da talauci kuma ka riƙe imani, to ka yi riba. Amma ga talauci, ga baƙin ciki, ga talauci, ga girman kai, ga talauci, ga jahilci, kuma ka ce za ka je ka shiga aljanna, gidan ubanka ne? Ai ba za ka shiga ba wallahi. Ba za ka shiga ba. To ana nufin talaka mai imani da mai kuɗi mai imani in suka je lahira sai ka bambance. Kaga dai wannan kuɗinsa na halal ne, ba wani cuwa-cuwa ko magun-magun, gashi mai imani ne.
Amma wancan talakan sai ya shiga aljanna da shekara 40, mai kuɗin bai shigo ba, saboda ana tai masa bincike, duk silai 5, duk sisi nawa, a ina ya samu, ya aka yi ya samu, ta yaya ya kashe. Wannan hisabin da za a yi maka na kuɗin, sai talaka ya shekara 40, kai baka gama amsa tambayoyi ka shigo ba. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To kaga wannan yake nuna maka dan Allah ya jarabce ka da talauci, ba baya son ka ba ne, ba baya mai da kai ba, sauƙaƙa maka wahala yayi dan ka je ka shiga aljanna cikin sauƙi. Kuma duk talaucin da Allah zai jarabce ka da shi, ba zai hana ka abinci ba, ba zai hana ka abin sha ba, ba zai hana ka sutura ba, daidai ikon ka. Sai dai matsalar kai ka matsa ne sai ka yi irin tawa ne, to shine damuwarka. Amma wani ya ci, ya sha shayi da waina kwai da biredi da dankalin turawa, kai ma ka ci awara da yaji. Abinci ya ci, kai ma abinci ka ci. In ba zuwa kai ka faɗa ba, ya san me ka ci? Wane ya sa riga, kila yadi mai tsada kaza, kai ma dai ka sa riga, ta rufe masa tsiraici, ta rufe maka. In ka haƙura shikenan, ka zauna lafiya. To da haka mu gane irin wannan. Yau da dama Allah yakan jarabce mu da talauci ne dan yana ƙaunar mu, ba dan baya ƙaunar mu ba, dan ya rage mana ɗawainiya da tashin hankali da damuwoyi na rayuwa. To da haka dai sau da dama mata, in ba a yi dace ba, sukan kautar da mazansu daga kan turba madaidaiciya. In ɗan kasuwa ne, su sa shi idansa ya rufe neman yaki halal yaki haram, saboda yana son ya zo ya biya musu buƙata, ya zo ya kwantar musu da hankali. In ma'aikacin gwamnati ne, ga ɗan ƙaramin albashinsa, amma su sa shi sai ya yo sata don ya zo ya biya musu buƙata. To in aka samu wanda ba jajirtacce ba, sai ya biye musu, shikenan sai su rubuta shi, sai su kai shi su baro. Allah ya kiyaye. Wannan aya tana cikin Suratul Ahzabi. Qalat, Nana Aisha tace, fa qultu, sai na ce, fa fi ayyi hadha asta'miru abawayya? Yo cikin wanne daga cikin waɗannan abubuwan ma har zan je in nemi shawarar iyayena? Fa inni uridu Allah wa rasulahu, ni kan na zaɓi Allah, na zaɓi manzon Allah, wad daral akhirah, na zaɓi gidan lahira. Ana Aisha ta ce a cikin waɗannan abubuwan ma ga mai hankali har sai an ce ya zaɓa? Ai duk mai hankali ya san wanne ne na zaɓa. A ce san Allah da san annabi da san aljanna, wannan zaka gwada su da wani abu? Sai dai in baka da hankali. Amma mai hankali ne kai, da an ce ma san Allah, san annabi, san aljanna, yayi ba su da sa'a. Zaka iya haƙura da dukkanin wani abu na duniya da dukkan wani kyale-kyale na duniya akan wannan, domin wancan ɗin shine dahir, wannan kuwa ba dahir ba ne ba. Qalat, Aisha ta sake cewa, thumma fa'ala azwajun nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam mithla ma fa'altu. Duk sauran matan annabi su ma irin yadda ne haka suka yi. Ba wacce ta ce bari in je in yi shawara da babana. Duk suka ce mun yadda, mun yadda, mun zaɓi Allah, mun zaɓe ka, mun zaɓi aljanna. To wannan kaɗai ya isa ya nuna maka bajinta su. Shi yasa Allah ya ce, ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa. Ya ku matan annabi, ku kan ba kamar kowace mata kuke ba. Kun yi wa mata zarra, kun yi wa mata fintinkau. Amma na tabbatar yanzu wani daga cikinmu inda zai je wa matarsa wannan tayin, ba dole ta zaɓe shi ba. Yanzu nan zaka ji ta fara karanto hadisan Bahaushe, ai uba goma ba miji goma ba uba goma ba ne. Ma'ana dan ta samu damar da za ta bijire ma ta zaɓi duniya. To amma ba laifi, haka rayuwa take. Inda aka ƙika da wuni a wani waje, sai a soka da me kwana. In wata ta ce ba ta son ka saboda baka da kuɗi, wata kuma kuɗin ma za ta ɗauko ta baka, ta ce ita tana son ka a haka. Da haka kar ka taɓa damuwa don wani ya ce baya son ka a duniya dai, ko namiji ko mace. Kuma daman ita duniya haka ɗabi'ar ta take. Duk nagartarka wani sai ya ƙi ka, duk iskancinka wani sai ya so ka. To me abin na haushi a ciki? Kuma duk mutumin da sansa ba zai sa ka shiga aljanna ba, ƙinsa ba zai sa ka shiga wuta ba, to ko ya so ka ko ya ƙi ka, me damuwarka da shi? Dan ya so ka ba zai sa an ka je aljanna lahira a ce to zo ka wuce, wane yana son ka, zo ka wuce. A baka isa ba, kowaye shi ya so ka, sai an tsayar da kai amma tambayoyi. In ka yi nagari ka wuce, in baka yi nagari ba, in duk duniya masoyiyarka ce, riƙe ka za a yi, kuma ba su isa su dawo su ƙwace ka ba. Da haka mai hankali baya ɗaukar rayuwa da zafi, sai ya ɗauke ta da sauƙi, domin ya san duniya haka take. A duniya ba wanda ya kai annabawa nagarta, amma wasu sun ƙi su.
To kai dan an ƙi ka sai me? Annabawa suke da duk abin da ɗan adam ya kamata yi soyayya dan shi, amma duk da haka wasu ba su so su ba. To sai me? Annabawa su ne wanda in an ƙi su ta za a je, kai in an ƙi ka ba inda za a je, ko gidan biredi ba za a ba. To dan me za ka lizonta mutane dole sai sun soka? Allah ya sa mu dace. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin kitab na 65, shine kitabut tafsir, babi na 33, tafsir suratul Ahzab kenan. Babu qaulillahi ta'ala wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad daral akhirah. Hadisi mai lamba ta 942, hadithu Aisha ta, hadisin dai Aisha uwar mu'mine, Allah ya kara mata yadda. An Mu'aza, daga Mu'aza. Mu'aza ɗaya ce daga cikin almajiran na Aisha, mace ce ta macen Mu'azu. A larabci akan ce Mu'azu in namiji ne, in mace ce sai a ce Mu'azatu bitta'i. To daga Mu'azatu ta macen Mu'azu. An Aisha ta tace daga Aisha, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kana yasta'zinu fi yawmil mar'ati minna. Annabi ya kasance yana neman izini a ranar kwanan wata daga cikin mu, mu matansa. Ba'da an unzilat hadhihi al-aya, bayan da aka saukar masa da wannan aya. Mana yana neman izini ya ce wance yau zan kwana a gidan wance. Manzo Allah yana haka domin Allah ya bashi dama. Allah ya ce turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilayka man tasha wa man ibtaghaita mimman azalta fala junaha alayka. Allah ya ce turji man tasha'u minhun, ka jinkirtar da wanda wacce kaso daga cikin su, wa tu'wi ilayka man tasha, ka janyo wacce kuma kake so daga cikin su. Ma'ana ita wannan ayar tana nuna annabi rabon kwana a gidansa game da matayensa ba dole ba ne. Ba dole ba ne. Yanzu kai idan kana da mata biyu, in kwana bibbi ne, to in kai bi a ɗakin waccan ko a gidan waccan, dole ka tafi ina? Gidan waccan. Ko za ka je da kuka kuwa? Wa ya sa ka? Tunda dai matarka ce, wannan kwanan ko za ka je kana kuka sai ka je, haƙƙinta ne, haka Allah ya wajabta maka. To amma shi annabi sai Allah ya ce masa a ba haka ba ne kai, idan ka ga dama ka tare a gidan waccan, sauran ka ki zuwa gidansu. In ka ga dama in girkin waccan ce yau, ka ce ni yau ba zan zo ba, gidan waccan zan je. Allah ya bashi wannan izinin. Kaga wannan yana nuna maka martaba da daraja irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wajen Allah. Allah yakan keɓance shi da hukunce-hukunce saɓanin sauran mu gama garin mutane. Da haka ina wanda yake cewa ba khususiyya, ba wani hukunci da yake ɓanci annabi saɓanin sauran mutane, jahili ne, bai karanta Qur'ani ba, bai san suratul ahzabi ba. Suratul ahzabi ba ma khususiyya ɗaya ta faɗa ta annabi ba, wannan ɗaya ce daga ciki. Yanzu kai a gidanku rabon kwana ba dole ba ne tsakanin mata? Dole ne, amma shi a gidan annabi ba dole ba ne. Turji man tasha'u minhun wa tu'wi ilayka man tasha wa man ibtaghaita, duk wacce ka jawo, mimman azalta, daga wacce ka nisantar, fala junaha alayka, duk babu laifi a kanka. Al-Ahzab, ayat tana cikin suratul Ahzab. Da haka Aisha ta ce bayan saukar wannan ayar, annabi sai gidan da ya ga dama yake zaɓa ya kwana, sai dai idan zai kwana a wani gidan, gidan da ba nan ne ranar kwanansa ba, to yakan sanar da matar, yau fa ba zan dawo ba, a wani wajen kuma zan kwana. Aisha ta ce fa qultu laha, sai na Mu'aza kai ta ce fa qultu laha, sai na ce da Aisha, ma kunti taqulina, to yanzu ku kuma matansa me kuke ce masa idan ya nemi izinin naku? Yanzu idan ke ce mai girki sai ya zo ya ce miki yau ba zan kwana a gidanki ba, a gidan wacce zan kwana, to me zaki ce? Ai dole mace mace ce, kuma mutane ne suna da zuciya, suna da kishi, kuma su ma za su iya hassala. To idan ransu ya ɓaci dan annabi ya ce ba zai kwana a gidansu ba, zai kwana a gidan kishiya, me suke ce masa? Dan in wata mata ce yanzu ka gaya mata haka, tab dijab, in kai sa'a ba muciya kusa da ita sai ta bige ka. To da haka sai Mu'aza ta tambaye Aisha, in ya tambaye ku ya nemi wannan izinin, kukan ya je masa? Qalat, sai Aisha ta ce kuntu aqulu lahu, ni kan ce na nakan ce da shi ne, in kana zaka ilayya fa inni la uridu, in dai ra'ayina kake nema da izini na, to ni fa bazan yadda ba.
To amma ba ra'ayinta ake nema ba, ba izininta ake nema ba, izini kan Allah ya riga ya bayar. In dai ra'ayina ne, in dai izinina ne, sai na ce za ka yi, to gaskiya ni ba zan yi faɗa ba, ba zan yadda ba. Kaga wata hikima da haka ta ce, fa inni la uridu ya Rasulallah an ufira alaika ahadan, ni ba na son in bawa wata dama a kanka game da ni, ma'ana in fifita wata a kaina a kanka, ni ba zan iya ba. To amma ba ta da yadda ta iya, ba izininta ake nema ba, yanzu sanar da ita ake yi. Isti'izani ne ba na neman izini ba, isti'izani ne na sanarwa. Domin akwai maganar da zaka gaya wa ne neman izininsa kake, akwai kuma maganar da zaka gaya masa sanar da shi kake, zan yi kaza, ba wai in yi kaza ba, a'a zan yi kaza. Kaga wannan sanarwa ce ba neman izini ba. To amma a larabci duk akan ce ya sanar, sai dai ya danganta, siyaki shi yake nuna sanarwar ta neman izini ce ko sanarwar ta kawai bayyanarwa ce. A nan bayyanarwa ce, ba wai neman izini ba ne ba. An gane ko? Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin kitabut tafsir, suratul Ahzab, babu qaulillahi ta'ala turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilayka man tasha. Hadisi mai lamba ta 943, hadithu Aisha, hadisin dai uwar mu'minai Aisha, Allah ya kara mata yadda. Qalat, tace khayyarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu zabi, ko mu zauna da shi lafiya ko ya sake mu cikin girma da arziki kamar yadda Allah ya faɗa. Aisha ta ce faktarna Allah wa rasulahu, dukkan mu muka zaɓi Allah da manzansa, muka haƙura da ƙyale-ƙyalen duniya. Falam ya'udda zalika alaina shay'an, annabi bai kidanya wannan zaɓin da ya ba mu ba a matsayin wani abu, ma'ana a matsayin saki. To wannan shine mahallin shahid. In ka ce wa matarka in kina so mu zauna lafiya, in kina so in rabu da ke, to ba a cewa ka sake ta, sai dai inda niyyar sakin ka faɗa. Da haka idan ta zo ta ce maka to na yadda mu zauna lafiya, to ba a cewa ai ka taɓa sakinta, yanzu akwai saki ɗaya. A'a, wannan ba saki ba ne, sai dai in ka yi shi ne da niyyar saki. To inda niyyar saki ne da ta dawo ta ce maka to na yadda mu zauna lafiya, to kaga yanzu kome kenan za ka yi. Da haka yanzu ka yi mata saki ɗaya kenan, yanzu za a ci gaba da kirgawa kuma in wani sakin ya biyo baya. Ina fata an gane. To amma yin hakan kadai in ba da niyyar saki ba, ba a ɗaukar sa saki. Nana Aisha ta ce da annabi ya mana wannan muka dawo muka ce mun yadda za mu zauna da shi, bai kidanya wannan a matsayin wani abu ba, ma'ana a matsayin saki. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Talaqi, babu man khayyara nisa'ahu. Babun fil ila'i wa atizalin nisa'i wa takhyirihinna wa qaulullahi ta'ala wa in tazahara alaihi. Babin da yake bayani akan ila'i. Ila'i shine mutum ya rantse ba zai kusanci matarsa ba. To idan kai wannan rantsuwar kuma ba da niyyar saki ba, to shari'ar musulunci ta baka damar kai wata 4, mana kai mata yaji na wata 4. Wannan wani hali ne daga cikin halaye da ke kamawa idan miji yewa matarsa wa'azi ta ƙiji, ye mata faɗa ta ƙiji, to sai su raba shimfiɗa, sai ya daina saduwa da ita, sai ya ƙaurace mata, ya fita harkarta. In ya ga dama ma ya daina zuwa gidan, sai dai ya tura da kuɗin cefane. To kana da damar kai haka har tsawon wata 4. To amma da zarar wata 4 ya cika, dole ka dawo a sasanta, dole a yi sulhu. Da aka ce kana da damar wata 4, ba a ce dole sai ka kai wata 4 ba. Wata a satin farko ma za ta shiga taitayinta ta zo ta nemi sulhu, wata kuma a wata 1, wata a wata 2, wata kuma tuburarriya ce, in za a yi wata 10 ma wallahi ba za ta dawo ba. To abin da shari'a ta ce kai dai iya abin da aka baka na dama shine wata 4. Shine Allah ya ce lillazina yuluna min nisaihim tarabbusu arba'ati ashhur fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim wa in azamu at-talaqa fa inna Allaha samiyun alim. Ga waɗanda suka rantse daga cikin ku suka ce ba za su haɗa shimfiɗa da matansu ba, ko suka yi musu yaji suka ma daina zuwa gidan, tarabbusu su yi zaman arba'ata ashhurin, wata 4 a wannan yanayi. Fa in fa'u, in sun dawo kafin wata 4, Fa inna Allaha ghafurur rahim. Yau dama Allah mai gafara ne mai jin kai, kai ma ka ne masa laifi yana yafe maka. Da ka ce ni da wance in kin ga na sake kula ki ko na haɗa shimfiɗa da ke sai nan da wata 2, sai kuma ka ji tausayinta sai ka dawo a wata 1 ko a sati 2. To haka ake so, kai ma ka ne wa Allah laifi ya yafe ma. Amma wa in azamu talaqa, in kwa da kai hakan nufin ka shine ka sake ta ba za ka dawo ba, to fa inna Allah samiyun alim, Allah mai ji ne kuma masani ne. Zai kama ka da niyyarka kuma zai maka hukunci da abin da ka kudurta. To wannan kenan. Wa atizalun nisa'i, da kuma nisantar mata ba tare da rantsuwa ba. Bambancin shine wancan ya nisance ta da rantsuwa, wannan kuma bai rantse ba. An gane ko? Shine Allah ya ce wallati takafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhun fa in atanakum fala tabghu alaihinna sabilan inna Allaha kana aliyan kabira. Wa takhyirihinna, da kuma bawa matan zabi kamar yadda ya gabata. Wa qawluhu ta'ala, tare da bayani akan faɗin Allah madaukakin sarki, wa in tazahara alaihi, idan kuka yi masa taron dangi. Akwai lokacin da mata suke wa miji taron dangi su haɗe ma kai. Ka zo wajen uwar gida ba kanta ba daɗi, wajen amaryan ma ba daɗi, duk sun haɗe ma kai, ka rasa ina za ka sa kanka. To irin haka ne sai ka ga mutum ya ɗan zauto, in bai wasa ba sai an fara masa rukiya ko a kai shi da wanau ya fara shan magani. Da kaga mai gida ya fara fitowa rigarsa a baibai, to akwai matsala. Ko ya fito maka da babbar riga ba ya ciki, to akwai matsala. Ko ya fara sa takalmi wari da wari, to akwai matsala. Duk wannan alamomi ne. Ko kaga ya fito bai taje kai ba, akwai matsala. Ko ya fito yayi brush amma da ɗan sauran makilin ɗin a bakinsa, to akwai matsala. To galibi irin wannan matsala shine idan mutum yana da mace sama da ɗaya, ta ko ina ba daɗi, gaba kura baya siyaki. Waccan ta ƙi ta haɗa ta ba da haɗin kai, waccan ta ƙi ta ba da haɗin kai. Mana kowaccensu ta juya maka baya. Wani lokaci kuma da gangan suke haɗa kai su yi wannan shigantakar. Wani lokaci kuma ko incident ne, kuna faɗa da wance, waccan ma bata sani ba, ita ma ana nata faɗa. Wani lokaci ana samun irin haka. To irin wannan ya faru a gidan Annabi. Kar ka ɗauka cewa kai wane ne, kai ba za a yi maka haka ba. A'a, Annabi ma an masa haka. Sai da Allah ya sa baki ya tsawatar musu, ya ja musu kunne, sannan suka daina. Kar ka ce ai matarka ƴar Islamiyya ce, ya sai ya dace, kila ma malama ce. Duk ya sai dan takarta ta kai Aisha, ta kai Ummu Salama, ta kai Hafsa, ta kai Zainab, ba ta kai ba. Ta Malam Kabiru Gombe ya ce mata kenan. Ka kai ta Islamiyya a koya mata arba'una hadisi, ta zo gida ta yi ma arba'una tsiya. Maya ka iya da ita. To da ka dai hikimar karanta irin waɗannan na rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama dan a rinƙa rarrashin mu, ana tausasan mu, mu rinƙa jin wanda ya fi mu ma sai da ya haƙuri, to mu ma sai mu haƙuri gwargwadon iyawa. Amma wannan ba hujja bace mace ta ce to ai malam ma ya ce, ai Annabi ma ya haƙuri, kai ma sai ka yi haƙuri. A to wannan kuma ya zama ganganci. Kamar mutum ne ya taka ka bai sani ba ya ce yi haƙuri, kaga wannan da sauƙi. Amma mutum ya zo ya taka ka har ya murza kafar sannan ya ce to yi haƙuri, a wannan ai raini ne. A wannan sai ka wanka masa mari sannan ka ce ba za a yi haƙurin ba. Da haka idan an maka kuskure daban sai ka yi haƙuri, amma wulaƙanci da raini to wannan ba a ɗauka. Ina fata an gane. Hadisi mai lamba ta 944, hadithu Umar Ibn al-Khattab, hadisin Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yadda. An Ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda. Qala, Abdullahi dan Abbas ya ce, sakantu sanatan uridu an as'ala Umar Ibn al-Khattab an aya. Ibn Abbas ya ce na yi zama shekara guda ina son in tambayi Umar dan Khattabi akan wata aya ɗaya, amma ban tambaya ba, kawai dako nake yi. Me wannan yake nunawa? Girmama malami. Amma yanzu wani zai bugo waya ƙarfe 2 dare, ƙarfe 3 dare, malam wallahi wata ƴar fatawa ce. To in ya ce kai wa kanka man, har a fatawa akwai ƴa, kuma kai da ta gagare ka ko ƴa ce ai ta zama uwa a wajenka. Amma haka zaka ji kalmomi na rashin ladabi, malam wata ƴar fatawa ce, ƴa har da wani kankantawa. Wannan baya daga cikin ladabin ilimi. In ma ka same shi ta wannan hanyar ba zai maka albarka ba.
Kaga Abdullahi dan Abbas gashi fa ga Umar, amma ya ce shekara ɗaya na yi ina bin sa in ga wani lokaci ya dace in masa tambayar. Amma wani zai bugo maka waya, ba ruwansa abinci kake ci, me kake ci, me kake yi, oho, shi kawai bukatarsa. Kamar ɗaya so fitowa daga cikin uwa, no more excuse, ba wani zancen tsahirtawa. Wannan bai dace ba, wannan ya ci karo da ladabi na neman ilimi. Dole ne neman ilimi, in kana so ka sha ilimi ka ƙoshi, to sai ka kalli yanayin da malaminka yake. In yana cikin nishaɗi, to sai ka fi cin moriyarsa. In yana sauri-sauri, ba za ka ci moriyarsa ba, zai baka abin ne a dunkule. In yana jin yunwa, ba za ka ci moriyarsa ba. In ransa a ɓace yake, ba ma zai saurare ka ba. Kuma ka sani, dan cewa shi malami ne ba yana nufin ba zai ji yunwa ba. Akwai malamin da baya jin yunwa? Ba yana nufin ransa ba zai ɓaci ba. Akwai malamin da ransa baya ɓaci? Ba yana nufin bayi da uzuri nasa na kansa ba. To da haka mu kiyaye irin wannan, mu san irin kalmomin da za mu rinka yi wajen neman ilimi don girmamawa, don in an ba mu ilimin ya yi mana albarka. To da haka Abdullahi dan Abbas ya ce shekara ɗaya na yi ina dakon Sayyidina Umar dan in masa tambaya akan aya. Na biyu, ya nuna maka kwarjinin Sayyidina Umar. Umar yana da kwarjini, kuma haka ya kamata kowane malami ya zama yana da kwarjini a idan ɗalibansa. Ba yadda za ka yi magana da abokinka haka ya kamata ka yi magana da malaminka ba. Ya kamata aƙalla ya zama akwai wani nau'i na girmamawa da mutuntawa, ko ka haife shi ko ka girme shi, saboda wannan baiwar da Allah ya masa ita ta cancanta a girmama shi don ita. Ina fata an gane. To da haka Abdullahi dan Abbas zai ce haka na kasance, fama astati'u an as'alahu, ban samu damar in masa tambaya ba, haibatan lahu, saboda kwarjininsa da nake gani da girmama shi da nake yi. Hatta kharaja hajjan, har sai da wata rana ya fita zai tafi aikin haji. Abdullahi dan Abbas yana zaune a Madina, kawai sai ya ji labarin Sayyidina Umar zai je aikin haji, shugaban ƙasa zai je aikin haji. To sai zo ya roki alfarma, ya ce a sa shi a cikin tawaga a tafi da shi. Shi fa ba nufinsa ya je aikin hajin ba, nufinsa ai a aikin haji shugabanni sun fi samun dama su tattauna da mutane su da su ba kowa. Yanzu da yawa manyan mu za ku ga ana cewa sun tafi ai umara umara, wata umara ba umarar suka je ba, mitin suka je, saboda a can ne ba 'yan jagaliya, ba 'yan sai kayi, a can ne za a yi magana ta tsakani da Allah, a gaya masa gaskiya ya fahimta, dan ya dawo cikin hayyacinsa, ya yi ɗawafi, ya sha Zamzam, hankalinsa ya kwanta. To yanzu zai fahimci menene lissafin, za a gaya masa gaskiya ya fahimta. Amma lokacin duk da yake cikin gari, ga 'yan jagaliya, ga odili, ga kaza, ga sainin ɗin takardu, ga kaza, ga kaza, ga 'yan gidan rediyo kullum su ma suna wargaza masa lissafi. Tsoro yake kada su faɗi wani rahoto wanda zai ci karo da manufarsa ta gwamnati, ko a soke shi ko wani abu. To dole ka tausaya wa shugabanni a wasu lokuta. Yanzu gwamnoni da kuke gani, gwamnonin Kano dukkaninsu suna da masu jiye musu dukkanin kafafen yatsa labarai. Akwai wanda ma'aikacin gwamna ne, shi kawai abin da yake wa gwamna ji masa inda ranka, kowane gauta, zakaranka alƙalinka ko me, duk irin waɗannan shirye-shiryen wanda a cikinsu za ka samu akwai maganganu na wasu matsaloli na al'umma ko suka ga gwamnati ko maganganu na siyasa. Shi ne za ka ga da wani abu ya faru, kuma ba kawai ji yake ba fa, shi yana ji yana recording. In ya ji wani abin da ya shafi gwamnati, zai yi sauri ya recording ya ɗauka ya kai wa gwamna. Abu kaza a saurare shi, abu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci. In ba haka ba, kunne nawa gwamna yake da shi? Amma za ku ga wasu abubuwa suna faruwa kuma suna sani, to gaya musu ake yi. To kaga irin wannan rikita-rikita ta al'umma, akwai ta marasa lafiya, akwai ta 'yan kurkuku, akwai ta 'yan siyasa, akwai ta ma'aikatan gwamnati, akwai ta kaza, akwai na 'yan fansho, akwai na 'yan kasuwa, abin da yawa. To duk idan mai mulki ya tsame daga wannan ya tafi wajen ibada, yana samun hutun zuciya. Yanzu duk wannan rikita-rikita ba shi ake gaya ba, sai dai a gaya wa mataimakinsa ko wanda aka sa a matsayin wanda zai riƙe gari kafin gwamna ya dawo. To da haka Sayyidina Umar sai ya ce zai yi tafiya, zai je aikin haji. Abdullahi dan Abbas sai ya ce to ni ko zan raka ka, ba dan ya je yayi aikin hajin ba, sai dan ya samu damar da za su zauna daga shi sai Umar, ya masa tambaya kaɗai akan wannan ayar ƙwaya ɗaya tak. Yanzu kai aya ƙwaya ɗaya ta tak, kimarta da darajarta bata kai ka bar gidanku ka je gidan malamin ka ba, sai dai ka kira shi ta waya ko ka tura masa text.
Ko ta WhatsApp. Oho, yana da kuɗin data bai da shi, kai dai ka tura ma ya turo ma. Sata zai iya sai data, kai dai ka tura ya turo ma. Fatawar zamani tsada ce da ita. Yadda fetur yake tashi haka fatawa take tashi. Dan wata fatawar dole sai ka kashe kuɗinka za ka amsa ta. Kaga irin wannan gaskiya bai kamata ba. A cikin ɗalibai kaso 100 ko ɗaya ba ka samu wanda zai turo maka da katin 500 kan yi ma fatawa. Amma jira yake ya turo ma ta WhatsApp baka amsa ba, ya turo maka ta message baka amsa ba, ya yi ma waya. Dole sai ka kashe kuɗi ka biya masa buƙata, kuma buƙatar tasa ce fa ba taka bace. To ba duk wannan shine takaicin ba, wannan duk kuma bai wuce ranar da ka saba da shi ba a ra'ayin siyasa ya zage ka. Kai masa fatawar yadda zai ziyarci ubansa a kabari, yadda zai yi sallah, yadda zai yi azumi, yadda zai gyara aurensa da matarsa. Amma hakan duk bai wuce ba ranar da ka saba wa ra'ayinsa na siyasa ya ɗuɗɗura ma ashar. Wannan ita ce rayuwar da muke ciki. Kuma a jahilin da yake, a jahilin da bai san yadda zai gyara aurensa da matarsa ba, bai san jinin haila ya rikice wa matarsa ya bata fatawa ba, sai ka sa baki. Amma a duk da hakan shi yana ganin ya fi ka cancantar yayi magana akan siyasa. Yana jahilin da ko hailan matarsa ba bai sani ba. Amma yana ganin dan me kai za ka yi magana akan siyasa, shi shi ya kamata yi. Kila shi shine ɗan ƙasa, kai cirani ka zo. Shi shine mai hankali, kai baka da hankali. Shi shi ya san ya kamata, kai baka san ya kamata ba. Wani irin tunani ne haka? Ba kai wa kanka adalci ba. To da haka Sayyidina Abdullahi dan Abbas yake cewa hatta kharaja hajjan, har sai da Sayyidina Umar ya fita aikin haji, fa kharajtu ma'ahu, sai na bi shi muka fita tare. Falamma raja'atu wa kunna bi ba'd at-tariq, da muka tafi aikin hajin ma ban yi masa magana ba, na bashi yayi aikin hajin sa a tsanake. Yace har sai da muka gama aikin hajin muka kamo hanya za mu dawo gida. Muna cikin hanya muna tafiya, adala ilal araki lihajatin lahu, sai Sayyidina Umar ya keɓance zuwa ga wata bishiya da ake kira da suna arak. Ita ce bishiyar da Larabawa suke yawan aswaki da ita. Za ku ga aswakin da ake kawo shi daga ƙasashen Larabawa, wata bishiya ce mai sulɓin jiki, an gane ko? To ita ake kira da shajaratul arak. Ita tana da yawa a ƙasarsu. Annabi yana yin aswaki da wannan bishiyar, to shi yasa aka fi yin aswaki da ita. To Sayyidina Umar sai ja gefe a hanya, ya je gindin irin wannan bishiyar dan ya biya buƙata, ko dai ya tsuguno ko kuma ya bawali. Qala Abdullahi dan Abbas ya ce, fa waqaftu lahu hatta faraga, sai na jira, na tsaya na jira shi har sai da ya gama biyan bukatarsa. Thumma sirtu ma'ahu, sannan sai na biyo shi muka ci gaba da tafiya. Fa qultu ya amiral mu'minin, to a nan ne na samu dama na ce ya sarkin muminai. Ku ga sunan da ya kira shi da shi, shi kansa sunan a cikinsa akwai mutunta da girmamawa. Bai ce Umar ba, sai ce ya sarkin muminai. Kalmar sarkin muminai title ne na shugaban ƙasa a zamanin sahabbai. Umar aka fara gayawa. Wata rana Sayyidina Umar ya shiga gida, sahabbai suna zaune a masallaci suna jiransa, sai ga wasu mutanen Iraki sun zo. Da suka zo sai suka ce ina amirul mu'minina? Asali waɗannan mutanen Iraƙin su suka kawo laƙabin. Shikenan daga nan sahabbai suka ji amirul mu'minin, shikenan sai sunan ya albarka, sai ya kama bakin su. Tun daga nan Umar amirul mu'minina ake ce masa, Uthman amirul mu'minina, Alima amirul mu'minina. Amma kafin Umar, Abubakar ba a taɓa ce masa amirul mu'minina ba, har Abubakar ya bar duniya sunan amirul mu'minina ma bai zo ba. Shi khalifata rasulillahi ake ce masa, halifan manzan Allah. To kuma wannan yake nuna maka ba laifi ba ne duk wani matsayi da Allah ya bawa mutum ka bashi wannan darajar da Allah ya bashi. In sarki ne ka bashi sunan sarki, kamar ta bashi, kar ka kira sunansa tsirara. In gwamna ne, excellency. In shugaban ƙasa ne, excellency. In sanata ne, distinguish. An gane ko? Kai ko dagaci ne a ce maka ranka ya daɗe. Ko abokinka ne da kana ce masa Tanko, yanzu sai aka masa mai unguwa, to ya zama ranka ya daɗe. Yanzu kar ka kira shi Tanko tsirararsa. In kai haka baka mutunta girmamawa ba, baka mutunta babba ba, Kuma girmama babba girmama Allah ne. Ko kafiri ne kuwa sai ka bashi wannan girman. Domin Fir'auna kafiri ne, amma Allah ya hana Annabi Musa ya kira shi da suna tsirara. Faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Abdullahi dan Abbas ya ce shine su gaya masa sunan sarautarsa, kar su kira shi da suna tsirara. Amma yau zaka ga shugabanninmu suna fuskantar ƙalubale a wajenmu ta fuskar irin wannan. Sai ka ga yaro ɗan ƙaramin shugaba ya yi jika na nawa da shi, amma zai kira sunansa tsirara, kamar sa'ansa, kai kamar ma wanda shi ya girme shi. Wannan baya daga cikin ladabin musulunci. Da haka Abdullahi ɗan Abbas ya ce sai na ce da shi, ya amiral mu'minina, ya sarkin mu'minai, manillatani tazaharata ala nabi sallallahu alaihi wasallam min azwajihi, waɗanne mata ne guda biyu suka haɗe wa annabi kai daga cikin matayensa da Ƙur'ani ya faɗa wa in tazahara alaihi, in kuka ci gaba da haɗe masa kai ko biyun nan, Allah ya nemi su faɗa. To su waye? Tunda matan su tara ne, aya bata kama suna ba, ba dole ka san wa da wace ce abin ya faru da ita ba. To shine Abdullahi dan Abbas yake tambaya Umar ya gaya masa sunan su dan ya ji. Faqala, sai Sayyidina Umar ya ce da shi, tilka Hafsatu wa Aisha, Aisha da Hafsa ce. Kaga adalci ko? Domin Hafsa ‘yar Umar ce, inda a ce Umar mai son zuciya ne ba zai faɗi sunan ‘yarsa ba, sai ya faɗi sunan wasu, ko kuma ya ƙi faɗa ya ce kai wasu ne dai daga cikinsu. Amma ya ce Aisha ce da Hafsa, ma'ana har da ‘yarsa a ciki. Wannan shine adalci, shine amana. Ƙala Abdullahi ɗan Abbas ya ce, faƙultu, sai na ce da shi, wallahi in kuntu la uridu an as'alaka an hadha munzu sana. Yace wallahi ya sarkin muminai, akan wannan kalmar kadai na so in tambaye ka yau tsawon shekara guda, sai yau na samu dama. Wannan mas'alar kadai na jira, na yi dako har tsawon shekara guda kafin in samu damar da zan tambaye ka. Fama astati'u, ban samu ikon tambaye ka ba, haibatan laka, saboda kwarjininka da nake gani da girmama ka da nake yi. Kala, sai Umar ya ce da shi, fala tafa'al, dan tawaru'u. Yace a haba yaro, kakkai haka. Cewa karkai haka yana nufin kakka girmama malami? A'a, tawaru'u ne na Sayyidina Umar. Kamar kai ne ka tashi ka ba babanka wajen zama, sai ce a bashi bashi zauna. Yana nufin gobe in ka gan shi a tsaye ka ci gaba da zama, kakka tashi ka bashi waje? A'a, tawaru'u ne. To da haka Sayyidina Umar ya ce masa, haba, ina ma dai baka yi haka ba, kar kai haka. Ma zanantu anna indi min ilmin, ko ma zananta anna indi min ilmin fas'alni, duk abin da kake tsammanin ina da shi na ilimi, kai tsaye ka zo ka tambaye ni. Ya bashi wannan izinin. Fa in kana li ilmun khabbartuka bihi, in ina da ilimi akan abin, in ka tambaye ni zan gaya ma, ba zan ɓoye ma ba. Qala Abdullahi dan Abbas ya ce, thumma qala Umaru, daga nan sai Sayyidina Umar ya ce da ni, wallahi na rantse da Allah, in kunna fil jahiliya, mu da mun kasance a lokacin jahiliya, ma na'uddu lin nisa'i amran, ba ma ba wa mata wani muhimmanci, domin a wannan lokacin kashe shi ma suke yi. Da aka ya ce mu lokacin jahiliya, yaro, kafin musulunci ya zo mana, ba mu ɗauki mace da kima ba, ba mu ɗauke ta wata tsiya ba, ba ta isa mu shawarce ta ba. Duk abin da za mu yi gaban kanmu muke, ba ma shawara da mata. Ma'ana yanzu kaga Abdullahi dan Umar, a dan Abbas kai, zai samu ribar tambaya. Kaga tambayar da ya an bashi amsar ta fa. To amma yanzu da yake yayi ladabi kuma ya taru lokacin da ya dace, yanzu gashi za a bashi wani labari da wani ilimin da bai san shi ba, kuma hankalinsa bai kai ya tambaya ba. To kai ma haka ne, in ka samu malamin ka cikin yanayi mai kyau kai masa tambaya, to sai ka samu amsar tambayar ka, kuma sai ka samu alakoro mai yawa, sai ya baka ilimin da sai ka daɗe shekaru da yawa baka kai wajen ba. Kila ma in ba dan wannan sa'ad da ka taka ba, har ka mutu ba za ka san wannan abin ba. To da haka yanzu Sayyidina Umar ya ji daɗin ladabin da Abdullahi dan Umar dan Abbas yayi da girmama shi da yayi, yanzu ya bashi amsarsa kuma zai ƙara masa da wata amsar dan fa'ida. Domin wannan abin da Sayyidina Umar zai bawa Abdullahi dan Abbas labari a kansa, Ibn Abbas bai san shi ba, dan shi bai yi rayuwar jahiliya ba. Lokacin da wannan abin yake faruwa shi ba a haife shi ba. To gashi yanzu Umar zai bashi labari ba tare da kuma ya tambaya ba. Da aka ya ce hatta anzalallahu fihinna ma anzala, har sai daga baya da Allah ya saukar da abin da ya saukar game da mata. Na farko ya ce a ba su gado, da ba a ba su.
Na biyu ya ce a ba su sadaki, da ba a ba su. Na uku ya ce kar a raba su a cikin kayan gado, da raba su ake a cikin kayan gado kamar akuya da tunkiya da sauransu. Sannan ya ce kar a yi musu auren dole. Duk waɗannan ayoyin suna nan a Ƙur'ani. Lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun walin nisa'i nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun mimma qalla minhu aw kathur nasiban mafruḍa. Wa atun nisaa saduqatihinna nihla. Duk da ba a haka. Kuma ya ce wala la yahillu lakum an tarisun nisaa karha. Haka ya ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa illa ma qad salaf. To wannan ire-iren su ayoyi ne da yawa wanda Qur'ani ya sauka da su yana nema wa mata yanci, wanda da ba su da wannan yancin. Da haka Umar yake bashi labari, ya ce wa qasama lahunna ma qasama. Qur'ani ya raba kaso ya ba su na gwargwadon abin da ya raba. Qala Umar ya ce fa baina ana fi amrin ata'ammaruhu, wata rana katsan ina tsara wani al'amarin da zan gudanar gaban kaina a kansa. Idh qalat imra'ati, sai matata ta yi min katsalandan, ta sa baki ta ce da ni, law sana'ata kaza wa kaza, ina ma dai kaza da kaza kai. Qala Umar ya ce fa qultu laha, sai na ce da ita, malaki walima hahuna, ina ruwanki? Na gwale ta nace ina ruwanki? Saboda yanzu ta zo masa da abin da a al'ada ba a yi. A da su maza duk abin da suka yanke shi mata suke bi, ba sa sa musu baki. Wannan shine asalin al'adar jahiliya. Musulunci ne ya zo da cewa ka shawarci matarka, domin annabi yana shawartar matansa. Musulunci ne ya zo in za ka yi wani abin a gida sai ta yadda, kai ma ka yadda, kun samu daidaito sannan a yi. Fa in arada fisalan an taradin minhuma wa tashawurin fala junaha alaihima. To da haka musulunci ne ya zo ya ba wa mata duk irin wannan yancin. To lokacin ba a riga an saba da na musuluncin ba, shine sai Umar zai yi wani abu sai matarsa ta sa masa baki, shine ya daka mata tsawa ya ce ina ruwanki? Fi matakallufuki fi amrin uriduhu, dan me zaki sa baki a cikin abin da ni ga abin da nake so, ke kuma ki sa mun baki ki ce ga abin da za a yi. Faqalat li, Umar ya ce sai matata ta ce da ni, ajaban laka ya ibn al-Khattab, amma kai dan Khattab ka bani mamaki. Ma turidu an turaji'a anta, kai baka so in kana abu wai a sa maka baki. Wa inna ibnataka la turaji'u rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma ka sani yakka tana can gidan annabi, shi ma in yana abu tana sa masa baki. Yace hatta ya zalla yawman yawmahu ghadban, wani lokaci ma annabi in yana magana in yakka ta sa masa baki har yakan fusata ya wuni yana fushi da ita. To amma duk da haka hakan bai hana gobe in zai yi wani abin ta sake sa masa bakin ba. Ma'ana abin da take so ta nuna wa Umar, annabin da ya fi ka, annabin da kake koyi da shi, ‘yarka tana can tana aurensa kuma yana neman shawararta, kuma wani lokaci har ta sa masa baki a magana, ta faɗi saɓanin ra'ayinsa, ta kawo nata ra'ayin, har ma ya yi fushi ya wuni bai mata magana ba. Amma duk da haka kuma ana zama da shi lafiya. To dan me kai dan na sa maka baki zaka ce ba zan sa baki ba? Ma'ana yanzu kaga kamar matar Umar tana neman yanci a fakaice ko? To Umar bai taɓa tsammanin hakan tana faruwa a gidan Annabi ba. To wannan maganar da matarsa ta gaya masa sai ya jawo hankalinsa. Faqama Umaru, nan take sai Sayyidina Umar ya tashi, fa akhadha rida'ahu makanahu, nan take ya ɗauki rigarsa ko mayafinsa ya yafa ya fita dan ya je ya bi diddigi, shin wannan abin da ta faɗa cewa yarsa tana yi a gidan Annabi da gaske ne? Hatta da khala ala Hafsata, har sai da ya je wajen yarsa na Hafsa, fa qala laha, sai ya ce da ita, ya bunayya, ya ke ƴar ƙaramar ƴata, innaki laturaji'ina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wai da gaske ne har kukan yi sa'in sa da annabi ya faɗa ki faɗa? Hatta ya zalla yawmahu ghadban, har ya wuni yana fushi da ke? Faqalat Hafsatu, wallahi inna lanuraji'uhu, tace ƙwarai kwa na rantse da Allah ba ma ni kadai ba, dukkan mu matansa mukan iya musu da shi wani lokaci kuma har mu fusata shi. Abinda wannan yake nunawa, duk matsayinka baka wuce matarka ku yi sa'insa da ita ba, kuma dan matarka ta yi sa'insa da kai, ko kai annabi ne baya nuna ta kafirta.
Saboda ita a nan ba da annabtar ta yi ja'in ja ba, da wa ta yi ja'in ja? Da mijinta. Ko ba haka ba? Yanzu idan ka fito ofis, in kai gwamna ne, duk abin da ka faɗa ca za a yassa yassa. Ko kai wani janar ne na soja, yassa yassa. Amma in ka shiga gida ka faɗa, ta ce, "Me ka ce ma? Haba, ya ma za a yi haka?" Kuma baka isa ka ce dan me ba. Za ka ce kurata su zo su kama ta ne? In ma sun kama ta, kai za ka fito da ita. Ita a lokacin ba raina matsayinka ta yi ba, amma ita kallon ka take yi a matsayin mai farar hula, ko da da kaki a jikinka. Ita yanzu mijinta take kallo, ba janar ɗin soja ba. A waje kake janar, amma a gida fa mai gida ne kai. To da yawa daga cikin maza, na daga cikin abin da yake sa su kasa fahimtar juna da matansu, yana so yadda ake bashi girma a waje, wai a gida ma sai an bashi. A ba zai yiwu ba. A gida sunan ka miji, kuma dole ka haƙura ka karɓi wannan sunan, ka sakko a yi mu'amala da kai ta farar hula, ta mutum da mutum. A waje ne kake sarki mai ƙaho biyu, amma a gida ko ƙaho baka da shi, bare ya kai biyu. A waje ne kake riƙe bindiga, amma a gida salin alin kake shigowa ba bindiga, ko kulki babu, dan gida bai dace da kulki ba. To da haka mu fahimci wannan. Amma idan kana ganin kai alhaji ne a waje, in ka faɗa kowa sai ya ji, kowa durƙusa ma yake, kuma kana jiran wai ita ma ta durƙusa ma, wallahi ba za ta durƙusa ba. Saboda ita mace haka Allah ya yi ta, duk girman mijinta, duk shekarunta, duk shekarunsa, ko ya yi jika da ita, ita kallon sa'ansa take yi. Shi yasa yanzu matarka za ta saki baki ta gaya ma abu, in ƴaƴanka suna nan a wajen sai su ji abin yayi nauyi, saboda su babansu suka kalla, ita kuma me ta kalla? Mijinta. Mijinta. Wani daga cikin ƴaƴanka sai ya ji haushinta, ya ga bari ya kai mata duka ko ya kullace ta, saboda shi yana ganin an raina ubansa, ita kuma tana ganin mijinta ne, sa'anta ne. To ya kamata mu fahimci wannan. To da haka dai Nana Hafsa ta ce wallahi ba ma ni kaɗai ba, dukkan mu ma annabi yana faɗa mu faɗa, kuma wani lokaci ya ji haushi ya wuni bai mana magana ba. Da haka duk ustazancinka, ko kai ne limamin Makka, wata ran matarka za ta fusata ka kuma ka wuni ba kai mata magana ba. Wannan kuma baya rage darajarka, dan adam ne kai, annabawa ma suna yin haka. Dan da yawa wasu mata sai zo ce, "Malam kuma yayi kaza, kuma fa ustazi ne." To sai me? Dan ustazi ne shikenan ba zai yi fushi ba? An gane ko? Amfanin karanta ire-iren wannan hadisan, sanin yadda rayuwa take, saboda akwai wanda kwata-kwata bai san ya rayuwa take ba, ya ɗauke ta a baibai. In kai malami ne, ya ɗauke ka wani ma'asumi ma'asumi, musamman a ƙasar Hausa. Yanzu malami a gan shi da matarsa sun je wani park shan askirim, yanzu malami da kansa. Ba wai shi kallon matarka bace, shi abin da yake kallo kawai kai malam ne. To kawai dan na zama malam shikenan na zama mala'ika? Ka gane da bambanci da malam da mala'ika fa. Mala'ika shine wanda shi ba ruwansa ma da mace, amma malam mutum ne fa, dan adam ne, yana soyayya kamar yadda kake yi, ko ba haka ba? Yana bege kamar yadda kake yi. Matsalar da aka samu, al'adar ƙasarmu ce tana da ƙarfi, kuma mutanenmu suna da riƙo da al'ada na ƙanƙam. Amma yanzu da za a nuna maka limamin Maka a filin ƙwallo yana zilliya yana, sai ka sha mamaki. Amma yanzu kai kawai gani aka ka kalla sai ya zame maka wani kaba'ir zunub. Amma duk wanda ya karatu a ƙasashen Larabawa, tambaye shi, da manya-manyan malamai a lokacin hutu za ku fita bayan gari, malaman da duniya take jin su, amma za su je su sa jesi, ku sa jesi, amma fa ba wai gajeren wando ba. Ku yi ƙwallo, ka yanke su wani lokaci su yanke ka. Wannan shine imani, wannan shine addini. Al-imanu sa'atan fasa'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama da kasantuwarsa annabi, amma yana da lokacin da yake fitowa a yi tseren doki da shi da sahabbai, a yi tsere, saboda su al'adarsu ce. Shi yasa yanzu zaka ga wani dan bid'a ya nuno sarakunan Saudiya yana zagi, wai kalli sarki yana wasan wuka, ka ji sakare. To dan yayi al'adar garin su ce, al'adar su ce. Kuma shi da yake zagin wancan mai wasan wuka, amma shi ba a garin su zaka ga tsoho ana timar ganga yana rawa, shi kuma da sunan addini. Su wancan ba da addini suka yi ba, su al'ada ce, gargajiya ce.
Amma kai da sunan addini ma kake yi, ma anzalallahu bihi min sultan, a cikin masallaci. Yanzu wani dattijo da aka turo min kilif ɗinsa na gani, kaɗa mandiri ake, wallahi yadda ka anya wannan ma ba ƙwaya sha ba kuwa, tsoho da furfurarsa da komai, amma kar ka ga yadda yake. Kuma illar abin shine da sunan addini, inda ba da sunan addini ba ne ba laifi. Kowa yana da damar ya shakata wani lokaci, ya ɗan rawaha wani lokaci, ya ɗan sakata ya wala, saboda ɗan adam haka yake, bambancin mutum da mala'ika kenan. Da haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo mana da komai wanda in muka bi za mu huta. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo mana da addini, kuma ya zo mana da rayuwa, ya zo mana da hutawa, ya zo mana kuma da bautar Allah. Da haka in kaga kana kunci a cikin addini, baka fahimci addinin ba ne, amma addini babu kunci. Wabtagi fi ma ataka Allahu ad-daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. To da haka dai Nana Hafsa ta faɗa, ta ce lalle hakan yana faruwa. Faƙultu, sai na ce, in ji Sayyidina Umar, ta'alamina anni uhazziruki uqubatallahi, to ki sani ke yata, ni dai ina jiye miki tsoron azabar Allah. Ma'ana shi Umar zai ma yarsa faɗa, yana ganin bai kamata ta rinka faɗa in faɗa da annabi ba. Wa ghadaba rasulihi sallallahu alaihi wasallam, kuma ina jiye miki tsoron fushin annabi, wanda a wannan fagen fushin annabi ba laifi ba ne. An gane ko? Miji yayi fushi da matarsa, mata ta yi fushi da mijinta is common, ba wani abu ba ne. To amma dai Umar shi irin abin nan ne na dattako, ya ce to ina jiye miki tsoron fushin Allah da azabarsa, kuma ina jiye miki tsoron fushin annabi. Ya bunayya, ya ke yar karamar yata, ya bunayyatu, la yaghurrannaki hadhihi allati a'jabaha husnuha hubbu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam iyaha. Yace kada wannan wacce kyanta yake ƙayatar da ita da kuma san da annabi yake mata ta ruɗe ki. Yana nufin Aisha, domin kun san mata sukan kwaikwayi junansu. Idan mace ta zo gidanka sai ta tarar da wata matar, to abin da ta ga waccan take maka shi za ta yi ma. To shi kuma al'adan namiji ba haka bace. Idan ka fi son wance, to sai ta yi maka abin da ita kaɗai take iya maka shi, ka ƙyale ta. Idan wacce bata kai ta ba a wajen ka ta yi ma irin wannan, to ranka sai ya ɓaci, sai kai mata buji-buji. To shine Umar yake nuna mata, ahir kada dan kin ga Aisha ita yar lela ce, yar gaban goshi, saboda tana da kyau kuma annabi yana son ta so na musamman, to kada wannan kyan nata da soyayyar da annabi yake mata ta sa ta rinka wani abu, ke kuma ki rinka koyi da ita, alhalin ke kuma matsayinki bai kai nata ba. To wannan yana daga cikin irin faɗace-faɗacen da ya kamata iyaye su rinka wa 'ya'yansu mata, domin sau da dama wata yarinyar in ta je wani gidan tana shiga wani hurumi ne da bata kai ta shiga ba, shi yake ja dole sai ita zaman ya gagare ta. Kuma ba wai sai ƴarka ba, ko a matan, ko ba sai matanka ba, ko a ƴaƴanka akwai ɗan da zai maka wani laifi ka ƙyale shi, wani in yayi ba za ka ƙyale shi ba. Ko a yaranka na kasuwa akwai wanda yake da alfarmar in yayi kaza za ka ƙyale shi, amma in wani ne ba shi ba sai ka taka shi. To ita soyayya da ƙauna tana sa ka iya afuwa ka yafe wa mutum in yi maka ba daidai ba. Shi yasa Bahaushe ya hikima zance ce so mai hana ganin laifi. To da haka Sayyidina Umar a nan yana hannunka mai sanda ga yarsa, karki biye wa Aisha. Kala mai ruwaya ya ce, thumma kharajtu hatta dakaltu ala Ummi Salama. Umar kai ya ce da kansa, sai na fita daga gidan ƴata Hafsa, sai kuma na dawo gidan Ummu Salama. Li qarabati minha, saboda Ummu Salama tana da dangantakar jini da Umar, suna da family relation, dangantaka ta iyali, ta dangi. An gane ko? To don haka Umar ya ce sai na shigo gidan Ummu Salama, ita ma ‘yar uwata ce, zan iya zuwa gidanta. Fa kallamtuha, ne magana da ita. Fa qalat Ummu Salama, ita ma Ummu Salama ta ce da ni, ajaban laka ya ibn al-Khattab, kai abin mamakin ka kai dai Umar dan Khattab, dakalta fi kulli shay'in, cikin komai sai ka sa bakinka. Ai mu'amalan miji da mata ba a sa baki. Abin da take so ta nuna masa kenan. Ai yakka da mijinta in ka ce za ka rinka shiga komai tsakaninsu, wata ran sai sun baka kunya. Kamar yara ne i junansu, Da ɗanka da ɗan makoci sai kaga suna faɗa, kai a dole ga mai ɗa sai ka zo za ka tare wa ɗanka, to za su baka kunya. Sai ka gama faɗan an jima sai ka gansu a yashi suna alkafura tare. Sai ya zo ya kama hannun sai ya ce aboki na zo mu tafi, yanzu kai ne bare, su sun haɗa kansu. To da ka iyaye su yi taka tsantsan wajen shiga tsakanin ma'aurata. Duk yadda kake son ƴarka, wani abin tsakaninta da mijinta ka barta kawai, domin tsakanin mata da miji sai Allah, haka Bahaushe ya ce. To da haka Ummu Salama ta ce kai Umar ka bani mamaki, yanzu kai komai sai ka shiga, baka san tsakanin mata da miji sai Allah ba, yanzu har sai ka ce wa Hafsa katte kaza katte kaza, wannan tsakaninta da mijinta ba ruwanka, kakka shiga wannan. Da haka take cewa da kalta fi kulli shay'in hatta tabtagi an tadkhula baina rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa azwajihi. Abin mamaki, yanzu har ƙoƙari kake sai ka shiga tsakanin annabi da matayensa. Fa akhazatni wallahi akhazan. Umar dan Khattab ya ce wannan kalma da Ummu Salama ta gaya min sai da ta yi min tasiri a zuciyata, na gane eh gaskiya ne, akwai abin da bai kamata a ce na sa baki ba. Kasaratni an ba'di ma kuntu ajidu. Wannan kalmar da Ummu Salama ta gaya min ta karya zuciyata, ta rage min wani sashin raɗaɗi da nake ji. Da aka ce ‘yata tana sa'insa da annabi, to yanzu Ummu Salama ta wayan min da kai, ai akwai abin da ban isa in shiga ba, in ƙyale kawai, wannan tsakanin mata ne da miji. To da ina jin zafin abin, amma yanzu kuma sai na ji raɗaɗin ya tafi. Yace fa kharajtu min indiha, daga nan ita ma Ummu Salama sai na fita daga gidanta na ƙyale ta. Wa kana li sahibun min al ansari, ya ce to kuma dama ina da wani aboki dan Madina, shi Umar kun san dan Makka ne. Yace to ina da wani aboki dan Madina, shi wannan abokin nasa dan Madina sun hada jari da shi. Umar ya kawo wani kaso na jari, shi ma ya kawo wani kaso na jari, sai suke yin kasuwanci iri ɗaya, suka kama rumfa ƙwaya ɗaya a kasuwa. To dabara haɗa jarin, saboda in kowannen su shi kaɗai yake kasuwancinsa, to kullum ba za su samu damar zuwa wajen annabi su kwashi ilimi ba. To sai suka yi dabara sai suka haɗa jari. Yau idan Umar ya tafi kasuwa, shi wannan abokin sai ya je makaranta. Idan yamma ta yi, shi Umar ya dawo daga makaranta wajen annabi, shi kuma wancan ya dawo daga kasuwa, sai a zo duk ribar da aka samo a kasuwa shi wancan sai ya kawo, sai a lissafa sai a raba. Shi kuma Umar da hadisan da ya ji sai ya gaya masa. To kaga kowa bai yi asara ba. Gobe shi Umar sai ya tafi kasuwa, shi kuma wancan gobe sai ya tafi makaranta. To haka suke yi. To wannan abokin nasa dan Madina, shi Umar zai ba da labari a kansa a nan. Yace iza gibtu atani bil khabari, in ni ban je makaranta ba shi yake kawo min labarin abin da ya faru a makaranta. Wa idza gaba, in kuma shi bai je ba, kuntu ana atihi bil khabar, ni kuma ni nake kawo masa labari. Wa nahnu natakhawwafu malikan min muluki Gassan, ya ce kuma wa nahnu alhalin mu natakhawwafu, muna jin tsoron malikan wani mai mulki min muluki Gassan, daga sarakunan Gassan. Gassan wani yanki ne a ƙasar Yaman. Ma'ana a wannan lokaci da wannan abin da Umar yake ba da labarin faruwarsa, ana tsaka da zaman ɗarɗar, domin a lokacin ana tsoron wani hakimi ko sarki daga cikin sarakunan ƙasar Yaman zai iya kawo annabi hari. Kamar kai ne zaka ba da labari sai ka ce ana tsaka da Boko Haram. Ko iyayenmu in za su ba da labari sai su ce lokacin da aka kashe Sardauna, ko lokacin yaƙin Ojukwu, yaƙin basasa. Sau da dama mutanen da in za su ba da labarin wani abu ya faru sai su haɗa shi da wani gagarumin abu wanda ya faru wanda kowa ya sani. Sukan ɗaura tarihi da wannan. Ina fata an gane. To wannan shine abin da Umar yake so ya faɗa a nan. Muna cikin halin zaman ɗarɗar, muna tsoron wani sarki daga cikin sarakunan ƙasar Yaman zai iya kawo hari. Zukira lana annahu yuridu ay yasira ilaina, wanda an ba mu labari cewa wannan sarkin yana mana tanadi zai kawo mana hari a Madina. Faqadim tala'at suduruna minhu, a lokacin duk zukatanmu sun cika da tsoron harin da zai iya kawo mana. Fa idza sahibi al-ansari, to ana tsaka da haka ranan ni kuma ban je makaranta ba, sai ga wannan abokin nawa dan Madina ya zo ya duk baba yana kwankwasa mun ƙofa gwangwangwan, alamar yau wani abu mai mahimmanci ya faru, fito in baka labari. To shi Umar a tunaninsa wannan abun tsoron da ake jin tsoro shi ya faru. Yanzu kamar kai ne Ana cewa gari ba lafiya, sai ka ji ana buga ƙofar gidanka, bugawa ta tashin hankali. Ai sai ka ɗauka abin ne ya zo gidanka ko? To ashe kuma ba haka ba ne. To da haka Umar ya ce muna cikin wannan zaman ɗarɗar, sai ga wannan abokin nawa ya zo yana buga mun ƙofa da ƙarfi. Faƙala, yana cewa da ni, "Ifta, ifta, buɗe, buɗe." Faƙultu, sai na ce da shi, "Ja al-ghassaniyu, shin sarkin Gassanan ne ya kawo harin?" Faƙala, sai ce, "Bal ashaddu min zalika, a'a, musibar ta mafi wannan." To za mu ji mecece musibar. Umar ya ce, sai ya ce da ni, "I'tazala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam azwajahu, manzon Allah fa duk ya rabu da matansa." Ma'ana wani abu ne ya faru a gidan Annabi na cajin kai, sai da Annabi ya fita harkan matansa duka, ya zama ba wacce yake shiri da ita a lokacin. Duk sun bata masa rai, ya fusata. Kaga dai ga annabtar, ga tausayin, ga kyakkyawan mu'amalar, amma ga yadda hali ya kasance, ga yadda hali ya kasance. To wannan abin da labari ya yaɗu a gari, ai Annabi ya rabu da matansa, to hankalin kowa ya tashi. Waɗansu kalmar ya rabu da matansa sai suka ɗauka ya sake su. Yanzu Annabi bai da mata ko ɗaya, duk ya saki matansa. Domin lafazin i'tazala, ya nisance su, za ta iya ɗaukar ma'anan nisanta ta saki, za ta iya ɗaukar ma'anan nisanta sun fusata shi, yanzu ya fita harkar su, amma bai sake su ba. An gane ko? Da haka wannan mutumin ya kawo wa Umar labari. To me yasa ya damu ya zo ya gaya wa Umar? Saboda abin ya shafi Umar, ai cikin matan akwai ƴar Umar. To shi yasa yake ɗokin ya zo ya gaya wa Umar. Umar ya ce, fa qultu, sai na ce da shi, "Ragima anfu Hafsa, lalle ku Hafsa ta yi asara." Kalmar ragima amf ma'ana ta ci da ƙasa. Su Larabawa sukan faɗi wannan suna nufin wata asara ko wani abin takaici ya same ka. To kaga Umar ana gaya masa yassa ce ta zo ransa, ko ba haka ba? Da haka sai Umar ya ce, "Ragima anfu Hafsata wa Aisha, lalle hancin Hafsa da Aisha ya tunkuyi ƙasa." Abin nufi ya ɗauki laifin ya ɗora musu, domin Umar yana ganin su ne matan da a gidan Annabi suka fi taja masa kai, kuma Annabi yana haƙuri da su saboda ƙaunar da yake musu, da kuma Allah ya hana shi ya rabu da su, kuma Allah ne ma ya haɗa auren. Domin kamar yadda kuka sani, Aisha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi mala'ika ne ya kawo masa ita har sau uku kafin ya nemi aurenta. Hafsa kuma Annabi ya taɓa sakatta, Allah ya turo mala'ika ya ce ka mai da ita matarka ce, mutu ka raba takalmin kifi ka takalmin kaza ba rabuwa. To kaga irin waɗannan matan sai ka yi haƙuri da su. Ko yanzu mafi yawancin matan da zaka ga suka fi cajawa maza kai, matar da ta tabbatar ba za ka sake ta ba. In mace ta tabbatar miji ba zai iya sakarta ba, to fa sai dai ya haƙuri da ita. Kuma hanya biyu take sa mace ta tabbatar ba za ka iya sakarta ba. Ta yi ma duk laifin da ya kamata a ce ka sake ta, amma ka ki sakarta, to yanzu ta tabbatar da ta zame maka alaƙaƙai. Na biyu, ta tara ‘ya'ya, ta zama uwar garke, ta ci gida. To yanzu tana ganin ta zame maka ƙadangaren bakin tulu. Ta wani dattijo da matarsa dattijuwa, kamar kaka take a wajenmu, in ta yi laifi ta san shi mijin mafaɗaci ne. Da haka in ta yi laifi aka ce mata, "Baba wance, baba fa zai dawo," ta ce, "To ya za a yi da mu? Mu dai ba za mu saku ba." Haka take faɗa, "To ya za a yi da mu? Mu dai ba za mu saku ba." To da haka idan mace ta san mijinta ba zai iya sakarta ba, to in baka yi wasa ba wallahi ta rinka gara ka kenan. Yana daga cikin hikimar saki takawa mata burki akan wasu shegantakar tasu. In ta san za ta iya barin gidan ko da yaushe kuma tana son auren, to dole in ta yi ba daidai ba ta dawo ta ba da haƙuri. Kai wani ba daidai ɗin ma ba za ta iya ba. To Aisha da Hafsa sun tabbatar Annabi ba zai sake su ba. Yo ya saka ma Allah ya ce ya mayar. Shi yasa galibi sauran ma in suna so su yi wani tsokana sai dai su fake da su. To shi yasa ana gaya wa Umar ya ce, "Ragima anfu Hafsata wa Aishata, lalle Aisha da Hafsa hancin su ya tunkuyi ƙasa, ma'ana sun yi ba daidai ba." Umar ya ce, fa akhastu thawbi, nan da nan na ɗauki tufafina, ma'ana mayafina ko rigata, fa akhruju hatta ji'tu, sai na fita har sai da na zo gidan Annabi. Fa idza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi mashruba, sai na tadda Annabi a ɗan wani ƙaramin ɗaki lahu nasa.
Yarqa alaiha bi ajala. To a ɗakin akwai matattakalar bene, annabi yana hawa kenan zai hau sama, ni kuma na shigo, inji Sayyidina Umar. Yace wa gulamun li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam aswadu, da na shigo sai na tarar da wani yaron annabi mai masa aiki, baki ɗan Afirka, yana zaune a cikin ɗakin. Ala ra'asid daraja, shi kuma yana can ƙarshen matattakalar. Ma'ana annabi ya gama hawa, shi kuma yana ƙarshen matattakala. Shi annabi ya shiga ɗaki kenan, shi kuma yaron bai shiga ba, ni kuma na shigo, to shi ya ganni. Fa qultu lahu, inji Umar, sai nace, ya ce sai nace da wannan yaron, qul hadha Umar Ibn al-Khattab, ga yawa annabi ga Umar dan Khattab ya zo, ma'ana a nema masa, ai masa iso. Yace fa azina li, nan take sai annabi ya ce a ce mun in shigo. Qala Umar, Umar ya ce fa qasastu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hadha alhadith, da naje sai na gaya wa annabi labarin nan dukkanin sa yadda na gaya maka tun daga farkon sa, cewa ga abin da ya faru daki daki, ga labarin da ya zo min cewa annabi ya nisanci matansa. Falamma balagtu haditha ummi Salama, ya ce yayin da na zo kan maganar da Ummu Salama ta gaya min. Ai a cikin labarin akwai maganar Ummu Salama ko da ta ce ajaban laka ya ibn al-Khattab, dakalta fi kulli shay, mamakin ka ya dan Khattab, yanzu kai komai sai ka shiga, har tsakanin annabi da matansa sai ka shiga. To da na zo kan wannan gabar ina gaya wa annabi ita, ga abin da Ummu Salama ta ce da ni, tabassama Rasulullah, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fashe da dariya. Ma'ana abin da Ummu Salama ta faɗa gaskiya ne. Dan takamar ka kai uban amarya ne, ba komai kake shiga ba in tana faɗa da mijinta, batta da mijinta. Dan takamar ka kai uban ango ne, ba komai zaka shiga masa ba in yana faɗa da matarsa. Dan takamar ki ke uwar ango ce, ba komai zaki shiga ba in yana faɗa da matansa. Yana daga cikin matsalar da ake samu yau a duniya, iyaye su rinka shiga faɗa tsakanin ƴaƴansu ma'aurata. To sai su zo su ɓata auren, sai su zo su damula auren. Duk faɗan da miji yayi da matarsa, ku bar su dare yayi su kwanta, shikenan faɗan ya ƙare. To amma idan ka zo kai daga waje ka ce za ka shiga ka tare faɗa, to sai a irin wancan na yara. Ka shiga tsakanin yara, ka raba su faɗa, ka goyi da bayan naka, shi kuma ya ce abokina ungu alawa, kaga kai ne bare, kai ne abin za a yi wa dariya. To da haka dai ba kowane faɗa ba ne ake shiga tsakanin ma'aurata. Da haka annabi da ya ji abin da Ummu Salama ta faɗa wa Umar sai ya dariya. Wannan dariyar alama ce ta tabbatar da abin da Ummu Salama ta faɗa haka ne. Sai ta ce wa innahu la'ala hasirin. Umar ya ce kai wa innahu, lokacin da nake bawa annabi wannan labarin, lallai shi la'ala hasirin yana kan tabar makkaba. Tabar makkaba. To kaga wannan ya nuna ya halatta a zauna a me? Tabar makkaba. Annabi yana kwanciya akan tabar makkaba. Akwai malaman da suka ce zama akan tabar makkaba haramun ne, saboda Allah ya ce waja'alna jahannama lil kafirina hasira. Allah ya ce jahannama ita ce tabar makkaba ta kafirai. Da haka a mazhabar zahiriya Ibn Hazm ya ce baya halatta a yi sallah akan tabar makkaba saboda wannan ayar, baya halatta a zauna akan ta saboda wannan ayar. To amma malamai suka ce a'a, annabi yana zama akan tabar makkaba. Waccan ta wuta ce, wannan kuma ba ta wuta ba ce, waccan a lahira ce, wannan kuma a duniya ce. To da haka lokacin da annabi yake faɗar, Umar yake bawa annabi wannan labarin, ya ce yana kan tabar makkaba, ma bainahu wa bainahu shay'un, tsakaninsa da tabar makkaban babu wata shimfiɗa. To idan ka zauna akan tantagaryar tabarma, ko ta roba ko ta kaba, in dai baka shimfiɗa wata dadduma ko wani shimfiɗa ba, to shatin jikin tabarma zai fito a ina? A jikinka. To abin da Umar yake so ya faɗa kenan. Yace wa tahta ra'sihi wisadatun, amma a ƙarƙashin kan annabi daidai wajen kansa akwai matashin kai, min adamin na fata, hashuha lifun, sosan cikinta auduga ne. Lif shine auduga. Wa inna inda rijlaihi, amma a daidai wajen kafafuwan annabi qarazan, akwai gabaruwa. Gabaruwa ko bagaruwa duk ana faɗa, kamar hawainiya da wahainiya duk ana faɗa. Wasu Hausawan su ce gabaruwa, wasu ce bagaruwa, wasu ce hawainiya, wasu ce hawainiya, duk ana faɗa. To da haka a daidai wajen kafar annabi akwai bagaruwa masbuban, an zube ta. Wa inda ra'asihi, daidai wajen kansa kuma uhabun, akwai fatu mu'allaqatun arataye, ma'ana waɗanda ko an je mai ko ba a je mai ba, ga kuma abin jimar.
Yanzu Umar yana gaya mana yadda ɗakin da Annabi yake ne da abubuwan da aka aje a ɗakin. Umar ya ce fara'aitu asaral hasiri fi jambihi, sai na ga shatin tabarmar duk ya fito a jikin Annabi gefensa, kwiɓin jikinsa. Umar ya ce fa bakaitu, sai na fashe da kuka saboda ƙaunar Annabi da tausaya masa. A ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ya fi ƙauna duk duniya, amma a ce shimfiɗar da zai kwanta a kai ma bai samu ba, ba wata katifar a zo a gani sai tabarmar kabar duk da ta yi masa shaci a jikinsa. Umar ya ce wannan yasa sai na fashe da kuka. Faƙala, sai Annabi ya ce da ni, ma yubkika, me yasa ka kuka ya kai Umar? Faƙultu, sai na ce, ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, inna Kisra wa Kaisar, sarkin Farisa da sarkin Rom, manya-manyan sarakuna ne a wannan lokacin, amma arna ne. Ya ce fi ma huma fihi, duk da halin da suke ciki na kafircewa Allah, amma kuma suna cikin daular duniya, wanda kai ma'aikin Allah da da'ar da kake wa Allah kai ya fi cancanta ka zama cikin daular duniya, amma kuma sai ga ka kai kake cikin wahalar duniya. Wannan ita ce shine tsarin Allah. Galibi bayin Allah na ƙwarai sun fi shan me? Wahalar duniya. Galibi mutanen banza sun fi me? Morewa duniya. Ad-dunya sujinul mu'min wa jannatul kafir. Haka manzo Allah ya faɗa, duniya kurkukun mumini ce, aljanna kafiri ce. Da haka Sayyidina Umar ya ce wa anta rasulullah, gashi kai manzon Allah ne, amma ga halin da kake ciki. Faqala, sai Annabi ya ce da Umar, amma tarda an takuna lahumud dunya wa lana al-akhirah? Umar, yanzu ba za ka yadda ba su an ba su duniya, mu a ba mu lahira? Ma'ana Annabi ya faɗi wannan kalma dan rarrashi ga Sayyidina Umar. Mahalli shahi cikin hadisi tuni ya riga ya gabata ko? Ƙauracewa mata da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi ya bayyana a cikin hadisin. To sannan kuma fassarar wa in tazahara alaihi duk ta bayyana a cikin hadisin. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin kitabut tafsir, suratul tahrimi, babun tabtagi maradata azwajik. To saboda lokaci, tuntuni lokacin ya ja, na yi ta ƙoƙarin daman dai mu kai ƙarshen hadisin, duk da hadisi ne mai tsawo, dole mun haƙura mu tsaya a haka. Idan Allah ya kai mu mako mai zuwa sai mu ɗora daga inda muka tsaya, sai mu karasa hadisi na biyu wanda shi ma mai tsawo ne kuma yana da alaka da abin da muka faro a kai. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.